Shikenan fa, ta faru ta ƙare dai, an dakatar da Alƙali Zaria.
Sai da na yi magana, sai da na faɗa.
Wallahi kuwa dai gashi dai yanzu sun dakatar da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai an ce wata ƙungiya ce ta Izala ta dakatar da shi.
Shikenan, ta faru ta ƙare.
Gaskiya dai kan ta faru ta ƙare, saboda daman shi kaɗai ne mai gama shugabannin Najeriya gaskiya, kuma gashi sun dakatar da shi.
To ai kuwa dai an tabka ɓarna.
Gaskiya dai an tabka ɓarnan nan fa.
Ba ƙarama ba ko, wallahi an tabka ɓarna.
Gaskiya dai kan abin ya ba mutane mamaki a cewa ƙungiyar Izala ne za su dakatar da shi.
Ni ma dai mamakin da nake ta yi kenan.
Dole kai mamaki, kowa ma mamakin da yake yi kenan, saboda ba a yi tunanin haka ba.
Wannan ai shirman banza ne da wulakanci.
Gaskiya dukkan abin ba daɗi, dama so ake a dakatar da shi sai a ci gaba da yin abin da aka ga dama.
Inda tsiyar take kenan.
To ai ko dai tsiya an riga an yi ta tunda sun dakatar da mai gaya musu gaskiya.
Don haka ba za a mana mulkin mallaka ba, wallahi tallahi.
To Allah dai kyauta, kusan fa Najeriya idan kana gayan gaskiya yanzu nan za a batar da kai.
Yayi da shugabanninmu za su tsaya kai da fata akan gaskiya.
Wace gaskiyar? Ai babu wace gaskiya da za su tsaya a kanta, kawai yaudaran mu suke mu 'yan Najeriya.
Su ne wannan ba su gane abin da ake nufi ba.
To ai ko lokaci yayi da kowa ma ya kamata ya gane wa'annan mutanen wallahi.
Abin ne akwai abin haushi.
Abin haushi ne mana, saboda Najeriya yanzu sai ka rasa wa ma zaka zaba na gari, duk wanda ka zaɓa baka tsira ba, mutane da yawa ma sun ce ba zaɓen za su yi ba.
Wallahi ni ma na fara tunanin haka wallahi.
A to ka je ka gama billahi cikin rana ka sha wahala ka zaɓi wanda zai zo ya kashe ka, ko wanda zai sa a ɗaure ka, ko wanda yake da haɗin da kidnappers, kun ga ai sai a hankali.
Wallahi magana ka zai iya kasance.